Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji matasan Arewa sun gargaɗi shugaba Bola Ahmed Tinubu cewa zai lashe zaɓen 2027 ne idan ya kawo ƙarshen matsalar tsaro da matsin tattalin arziki. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Ƙungiyar matasan Arewa ta AYCF ta tunatar da shugaba Bola Ahmed Tinubu game da abubuwa da za su jawo nasara a zaɓen 2027. A cewar matasan, nasarar Tinubu ba za ta dogara kan goyon bayan 'yan siyasa ko alkawura a kamfen ba, sai dai kan yadda gwamnatin za ta shawo kan matsalolin tsaro da matsin tattalin arziki. Shugaban ƙungiyar matasan na ƙasa, Yarima Shettima, ya bayyana wannan gargaɗin ne a cikin hira da jaridan Punch, inda ya ce matasan Arewa na cikin damuwa kan karuwar kashe-kashe, garkuwa da mutane da matsin tattalin arziki. Shettima ya ce bai kamata Tinubu ya ɗora yakinin cin zaɓe a 2027 ba, domin yana samun yabo daga gwamnoni ko manya. A cewarsa, irin waɗannan goyon baya ba zai iya tasiri a lokacin ba. Ya kuma tuna cewa tsohon shugaba Goodluck Jonathan ya samu irin wannan gagarumin yabo daga jihohi lokacin zaɓen 2015, amma hakan bai hana shi faɗuwa ba saboda rashin gamsuwar jama'a. A cewarsa, Najeriya tana cikin wani mawuyacin hali inda hare-haren 'yan bindiga, rikicin manoma da makiyaya, tashin hankali tsakanin al'umma da yawaitan hare-haren ta'addanci suka hassada rashin kwanciyar hankali suka kuma tada hankali ga miliyoyin 'yan ƙasa. Ya kara da cewa tattalin arzikin ƙasar ya kara dagule, inda hauhawan farashi, rashin aikin yi da taɓarɓarewan yanayin rayuwa ke ci gaba da raunana jama'a. A cewarsa, yanayin matsin tattalin arziki zai sanya 'yan Najeriya su yi nazari duk wasu manufofi da ayyukan shugaban ƙasa, musamman yadda zai magance tsadar rayuwa da faɗuwar darajar naira. Shettima ya jaddada cewa matasan, waɗanda su ne kashi mafi yawa a kuri'un Najeriya, sun gaji da alkawuran siyasa kuma za su zaɓi shugaba ne bisa aiki da ya yi, ba bisa alkawuran zaɓe ba. Ya ce wannan lokaci ne da gwamnatin Tinubu za ta fahimci cewa abin da jama'a ke buƙata shine tsaro da sauƙin rayuwa, ba hotuna da alkawuran siyasa ba. A gefe guda kuma, wasu manyan Arewa sun goyi bayan wannan gargaɗi na AYCF, kamar shugaban jam'iyyar SDP na ƙasa, Shehu Gabam. Shehu Gabam ya ce bai kamata a fara tattauna batutuwan nasarar zaɓen 2027 yanzu ba, la'akari da cewa ƙasar na fama da rikicin tsaro a ko'ina. Ya ce darasin da Jonathan ya koya a 2015 ya kamata ya zama izina ga dukkan wani shugaba. Goyon bayan gwamnoni ba zai taɓa nuna nasara a zaɓe ba idan jama'a ba su gamsu da aiki ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.